لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a cikin darasi na huɗu dangane da wannan littafi mai albarka, min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Darasi na huɗu ne ko? Yau kuma yini na 26 kenan ga watan 6 1418, wanda ya daidai da 27 ga watan 10 1997. Muna cikin maganganun malamai, wato shugabannin mazhabobi guda huɗu, irin umarnin da suka yi wa mabiyansu wajen riko da sunna, da yadda suka zaburar da mutane wajen a ƙyale maganganunsu matuƙar sun saba ma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun kawo maganganun Imamu Abu Hanifa, mun kawo na Imamu Shafi'i, na Imamu Malik, yau kuma za mu kawo na Imamu Shafi'i. Na uku cikin waɗannan limamai shine Shafi'i, Ash-Shafi'i rahimahullah. Imamu Shafi'i shine Muhammad bin Idris ibn al-Abbas ibn Uthman ibn Shafi' ibn Sa'ib Abu Abdullah al-Qurashi thumma al-Muttalibi al-Shafi'i al-Makki al-Ghazzi. Ya haɗa nasaba da ɗaya daga cikin kakannin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane ku ta can sama. Imam Shafi'i an haife shi ne a garin Gaza, can cikin ƙasar Palestine, inda zaka ana cewa zirin Gaza, Al-Ghazza sunan garin. Ainihin mahaifinsa mutumin Makka ne, tafiya ce ta kai shi can, aka haifi Imam Shafi'i a can. Mahaifinsa ya rasu tun Imam Shafi'i na ƙarami, ya girma a hannun mahaifiyarsa, daga ƙarshe ya dawo Makka mazaunarsa, ya ci gaba da neman ilimi kuma har ya kai matsayin da ya kai fagen ilimi. Wa amma al-Imam Shafi'i rahimahullah fa nuqulu anhu fi dhalika akthar wa atyab. Yace amma Imam Shafi'i, Allah ji kansa da rahama, an-nuqul wato ruwayoyi anhu daga wajensa fi zalika, cikin abin da muka tabbatar a baya na umarni da riko da hadisi, akthar ruwayoyi a wurinsa su ne mafiya yawa, wa atyab kuma waɗanda suke kyawawan kalmomi. An gane ko? Wa atba'uhu aktharu amalan bihadha biha wa as'ad, kuma mabiyansa su ne suka fi kowa yawan yin aiki da wannan, kuma su suka fi kowa rabauta ta wannan fuska. Fa minha, yana daga cikin maganganu da aka ruwaito wajen Imamu Shafi'i. Na farko dai ga magana ta farko, Imamu Shafi'i ya ce ma min ahadin illa wa tazhabu alaihi sunnatu li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa ta'zubu anhu. Yace babu wani mutum cikin mutane face sai sunnar Annabi ta kubuce masa. Wato baka samun wanda ya haddace dukkan hadisan Annabi gaba ɗaya, ba a taba samu ba a da, kuma ba za a taba samu ba har kiyama ta tashi. Cikin sahabbai ba samu ba, ballantana cikin tabi'ai, ballantana tabi'u tabi'ina, wanda za a ce kakaf din hadisan Annabi babu abin da ya manta, babu shi. Dole ya san wani ɓangare, ya jahilci wani ɓangare. Za ka fahimci wani idan karanta littafin Raf'ul Malam an La'imatul Alam na Ibn Taymiyyah, da ya ta kawo maganganun a hujjoji da ke nuna ga Abubakar Siddiq da falalansa da komai, amma ga waɗansu hadisai na Annabi ya manta sai da wani ya tunatar da shi. Ga Umar dan Khattab da falalansa da komai, amma ga shi ya jahilci waɗansu hadisai na Annabi sai da wani ya tunatar da shi. Haka Usman, haka Aliyu, to ballantana kuma wanda ya zo bayan su. Da haka ya ce ba wani mutum face sai an samu wani ɓangare na sunnar Annabi baya tare da shi, wa ta'azubu anhu, tafaku gare shi bai santa ba. Da haka sai ce fa ma qultu min qawlin aw asaltu min aslin fihi an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam khilaf ma qult فالقول ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو قولي. Yace da haka duk irin maganar da na faɗa, au asaltu min aslin, duk abin da na sanya shi a matsayin asali ko jigo na istinbadi na fihi an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam khilafu ma qult, sai ya zanto cikin abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam akwai sabanin abin da ni na faɗa. Ga sai na kawo wani asali ko jigo cikin shari'a, Cewa ka dogara da shi wajen istinbadi. Gashi na ba da wata fatawa cewa hukuncin kaza shine kaza, sai aka samu daga wajen annabi ga ingantacciyar riwaya ta zo da kishiyar abin da na tabbatar. To menene magana? Sai ce fal qawlu ma qala rasulullah, ya ce magana ita ce abin da annabi ya faɗa, ka ƙyale tawa. Wa huwa qawli, kuma ni ma ita ce tawan. Ƙyale waccan da ka gani ɗazu ba tawan bace ba, wanda annabi ya faɗa ita ce tawan. Kaga wannan shine insaf. Wannan magana ta Imam Shafi'i rawahu al-Hakim bi sanadihi al-muttasil ila Shafi'i. Imam al-Hakim ya ruwaito da sanadin sa har zuwa Imam Shafi'i, kama fi tarihi Dimashq, kamar yadda yake cikin tarikh Dimashq na Ibn Asakir, wa Ilamul Muwaqqi'in da littafin Ilamul Muwaqqi'in, wal Iqaz littafin Iqazul Himam. ثانيا النبي Imam Shafi'i ya ce ajma al-muslimuna ala anna man istabana lahu sunnatun an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam lam yahill lahu an yada'aha li qawli ahad. Yace ajma al-muslimuna, musulmai sun yi ijma'i, malamai sun yi ijma'i ala anna man istabana lahu sunnatun, cewa dukkan mutumin da wata sunna ta bayyana gare shi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, hadisi ya iso gare ka garau, lam yahilla lahu an yada'aha, to baya halatta ga mutum ya ƙyale wannan sunna ta annabi li qawli ahadin, dan faɗin wani mutum cikin mutane, baya halatta. Imam Shafi ya ce wannan ijma'i ne, ijma'in karab na malaman sunna ne, cewa in dai sunnar annabi ta tabbata to ka rabu da maganar kowa ka kama ta annabi, shine batu. Wannan duk musulmai sun yi ijma'i akai. To yanzu ina amfani a rinka ce maka ga hadisi an ce kaza, sai ka ce amma mu a mazhabin mu kaza. To mazhabin ku kusuwa ku mabiya annabi ko ku mabiya, kaga dai dole dai ku raba, wato kun samu wani abin bi kenan kishiyar annabi. Salisan, magana ta uku ta Imamu Shafi'i ya ce idza wajadtum fi kitabi khilafa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam faqulu bi sunnati rasulillah wa da'u ma qultu. Yace idza wajadtum fi kitabi, bincike ya kai ku sai kuka samo a cikin littafi na khilafa sunnati rasulillah, kuka samu abin da na tabbatar kishiyar abin da annabi ya faɗa, to faqulu bi sunnati rasulillah, ku ci gaba da fatawa da sunnar annabi, wa da'u ma qultu, ku ƙyale man abin da na faɗa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, fattabi'uha wala taltafitu ila qawli ahad, ku bi sunnar annabi, kar ku waiwaya ku kalli maganar wani mutum, ji Imam Shafi'i. Wannan magana Imam al-Harawi ya kawo a cikin littafin Zammul Kalam, wal Khatib, haka al-Khatib a cikin littafin al-Ihtijaj bi Shafi'i, haka Ibn Asakir, haka Imam an-Nawawi fil Majmu', haka Ibn al-Qayyim, haka al-Fulani a cikin Iqaz al-Himam, wa riwayat al-ukhra li Abi Nu'aym fil Hilya. Riwaya ta ƙarshe wadda ta ce fattabi'uha wa la taltafi'u wa la taltafitu ila qawli ahad, wannan Abu Nu'aym ya ruwaito ta a cikin Hilyatul Awliya, wa Ibn Hibban fi sahihi bi sanadihi sahihi anhu nahu. Magana ta uku kenan ko? Sai ta huɗu. Rabi'an, magana ta huɗu daga cikin maganganun Imam Shafi'i ya ce idza sahha al-hadithu fa huwa mazhabi, idan hadisi ya inganta to shine mazhabata, ba inda wata mazhaba sai hadisi. Yanzu kaga shi Imam Shafi'i ba da mazhaban Shafi'iyya, yan bayan sa ne suka ce yana da ita, amma shi mazhabinsa kawai mazhabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Malik bai taba tsayawa ba wata rana da Malik ya ce yau daga yau kaza ga watan kaza na kafa mazhabi na sunan shi Malikiya. Haka Imam Ahmad bin Hanbal bai taba cewa ba daga yau rana kaza ga watan kaza mun yi bikin kafa Hanbaliya, ko Abu Hanifa ya ce mun yi bikin kafa Hanafiya. Duk mabiyansa ne suka yada musu wannan sunayen, amma su ba su san da wannan sunayen ba. Su a lokacin rayuwarsu ba mazhaba, lokacin Malik ba ya da wata mazhaba. Idan ya faɗa abu shikenan, Ibn al-Qasim na iya saba masa, kuma almajirinsa ne, kuma gobe a zo a ci gaba da karatu. Me ya zafi a ciki? Abdullahi bin Wahab ya saba masa kuma a ci gaba da karatu. Kuma yanzu ka duba cikin manya-manyan ɗaliban Abu Hanifa su ake kirgawa? Akwai mutane guda biyu, Muhammad bin al-Hasan al-Shaybani da kuma Yaqub wato Abu Yusuf al-Balkhi. Wannan manya-manyan ɗaliban Imam Malik, wato ɗaliban Imam Ahmad, Abu Hanifa kenan. To amma Muhammad bin al-Hasan al-Shaybani Kansa ya zauna wurin Malik ya shekara 3 yana karatu. Yace da kunne na ba wai wani je faɗa mun ba, na nakalci hadisi ɗaya ɗaya har 700 daga bakin Malik. Ya ɗora min in haddace, ya ɗora min in haddace hadisi 700. Shafi'i idan ya zo alfahari yana alfahari da Malik malamin sa ne, kuma duk da haka kuma ya karatu wajen Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, wanda shi kuma Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani ɗalibin Abu Hanifa ne, amma gashi ya zo wajen Malik kuma ya karatu. Da haka so idan ka je ka karatu wajen wannan, kai karatu wajen wannan, kowanne akwai baiwar da Allah ya bashi, kowanne ka ɗauki baiwarsa, sai kai ka tara ababe masu yawa. Amma idan ka ware malami ɗaya ka ce sai wane, wa man ana illa min guzayyatu in gawat gawaitu wa in tarshur guzayyatu arshudi, sai ka bata. Ka lizinci ɗaya ka ce dole sai shi, a'a ka har hada ka ji nan. In dai aka ce akwai mal, abinda ake so kawai ka ɗauki ilimi wajen malami ya zanto na sunna, ba dan bid'a ba. Dan bid'a kar ka koyi addini a wajensa. Ya halatta ka koyi nahawu da sarfu da balaga a wajensa, amma addini, tauhidi, tafsiri, hadisi, zaka bata kanka lokaci ne wallahi, in dai wajen dan bid'a ne. Wallahi tallahi zaka bata kanka lokaci, dan zai rubuta ka, zai kawo hadisi ya rubuta ka, ya kawo sai ya koya ma tawili. Duk aya in an faɗa sai ka ce to wannan zahirin kenan, ina baɗininta, saboda wannan tarbiyyan ya baka. Ai wannan ayan tana da tawili, ai wannan hadisin akwai tawilinsa, haka kawai kai tawili ba dalili. An gane ku? Dan haka babban abin da ake so wajen koyon karatu wajen malami ya zanto malamin sunna mai jin tsoron Allah gwargwadon hali. Wannan wani abu ne wanda yake gwargwadon hali, baka iya samun wanda ba ya da laifi, amma za ka iya samun wanda za ka kirge laifinsa. Magana ta biyar ya ce antum a'lamu bil hadisi war rijali minni, ku ne mafiya sani ta fuskar hadisi, war rijal da mazaje marwaita hadisi, minni sama da ni, in ji Shafi'i. Fa idza kana al hadithu sahihu fa'alimuni bihi, idan an samu hadisi ingantacce ku sanar da ni shi, ayyu shay'in yakunu, kowane irin hadisi ne, a babun aqida ne, a babun fiqh ne, mu'amalat ne, a kowane ɓangare ne, hadisi sahihu kawo mun. Ɗaliban su fa yake faɗa wannan. Kufiyan aw basariyan aw shamiyan, wannan hadisi dan Kufa ne ko dan Basar ne ko dan Sham, ma'ana marwaitansa sun fito ne daga waɗannan garuruka mabambanta juna, ko ma daga ina ne. Ku bani labarin wannan hadisi hatta azhaba ilaihi idza kana sahihan, har ni ma in je in koya in dai sahihi ne. Imam Shafi'i ce antum a'lamu, antum ya kawo damiri, mala ya ce al-khitab lil Imam Ahmad bin Hanbal, yana yin wannan magana ga ɗalibinsa Imam Ahmad bin Hanbal. An gane ku? Rawahu Ibn Abi Hatim fi Adab Shafi'i, Ibn Abi Hatim ya rawaito wannan magana a cikin Adab Shafi'i. Haka kuma wato ainihin Abu Nu'aym a cikin Hilya, wal Khatib fil Ihtijaj bis Sunnah, wa anhu Ibn Asakir wa Ibn Abd al-Barr fil Intiqa, wa Ibn al-Jawzi fi Manaqib al-Imam Ahmad, wal Harawi min thalathati turuq an Abdullah bin Ahmad ibn Hanbal. Wato dai wannan magana yana yin ta ne ga Imam Ahmad bin Hanbal wanda ɗalibinsa ne. Wato wani abu shine, kaga Imam Ahmad yayi karatu wajen Shafi'i, Shafi'i yayi karatu wajen Malik, wato haka silsila din take. Magana ta bakwai, ta shida ko ta shida, sadisan kullu mas'alatin sahha fiha al-khabaru an rasulillah inda ahli an-naqli bi khilaf ma qult fa ana raji'un anha fi hayati wa ba'da mamati. Imam Shafi ya ce kullu mas'alatan sahha fiha al-khabaru, dukkan wata mas'ala wadda hadisi ya inganta game da ita an rasulillah daga wurin annabi inda ahalin naqali, hadisin nan ya inganta a wajen malaman riwaya masana hadisi, kuma ya zanto hadisin ya zo bi khilafi ma qult, sabanin abin da na ba da fatawa a kai, ya ce to fa ana raji'un anha, to ni na dawo daga rikiyar wannan fatawar tawa da ta saba wa sunnar annabi, fi hayati wa ba'da mamati, ko lokacin rayuwata ko lokacin mutuwata, na dawo ba ruwana da ita. Wannan magana ta Imam Shafi'i, Abu Nu'aym ya rawaito ta cikin Al-Hilya wal Harawi wa Ibn al-Qayyim fi Ilam al-Muwaqqi'in wal Qulabi. Sabi'an, magana ta bakwai daga cikin maganganun Imam Shafi'i, Yace idza ra'aytumuni aqulu qawlan wa qad sahha 'an an-nabi sallallahu alaihi wa sallama khilafahu fa'alimu aw fa'lamu anna aqli qad dhahaba. Imam Shafi'i ya ce idza ra'aytumuni aqulu qawlan, in har kuka ga ina faɗin wata magana, wa qad sahha anin nabi sallallahu alaihi wa sallama khilafuhu, bayan ku gashi ya inganta daga annabi kishiyar abin da na faɗa ɗin, fa'alamu anna aqli qad zahaba, to kusan hankali na ya rabu da ni. Wato duk wannan faɗan girman sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Maganarsa ta takwas ya ce kullu ma qultu fa kana an annabi sallallahu alaihi wa sallam khilafu qawli mimma yasihhu fa hadithu an-nabi sallallahu alaihi wa sallam aula fala tuqalliduni. Kullu ma qultu, duk abin da na faɗa, fa kana an annabi sallallahu alaihi wa sallam khilafu qawli, kuma ya zanto an samu daga annabi sabanin abin da na faɗa, mimma yasihu, cikin irin abin da yake inganta na hadisin annabi din, ba hadisi da'ifi ba, fa hadisin nabiyyu aula, to hadisin annabi shine yafi cancanta abi. Fala tuqalliduni, dan haka kar ku ce za ku bi ni cikin abin da na faɗa, ku rabu da magana ta, ku gama hadisin annabi. Maganarsa ta tara ya ce kullu hadithin anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam fa huwa qawli wa in lam tasma'uhu minni. Yace dukkan hadisin da ya zo daga annabi ingantaccen hadisi fa huwa qawli, to wannan shine fatawata, shine magana ta, wa in lam tasma'uhu minni, ko da baku taba jin shi ba a wurina, ku ɗauka Shafi'i ya ce matuƙar dai annabi ya faɗa to mu ma nan muke. Kaji maganganu na hikima. Muhammad ibn Idris Shafi'i kenan. Shi yasa karanta tarihin waɗannan magabatan yana da matuƙar kyau ƙwarai da gaske. Wannan ke nuna falalansu da tsoron Allahnsu da takawarsu. Wani kaɗan ne nan daga cikin maganganunsa da za su nuna maka matsayinsa. Yana daga cikin maganganunsa ya ce at-tawadu'u min akhlaqil kiram wat takabburu min shiyamil li'am at-tawadu'u yurithu al-mahabba wal qana'atu turithu ar-raha. Yace kaskantar da kai yana daga halaye na mutane masu karamci, amma girman kai da jijji da kai yana daga ɗabi'un mutane wato marasa karamci, al-li'am ababan zargi kenan. At-tawadu yurisul mahabba, kaskantar da kai yana gadar da ƙauna a tsakanin mutane. Wal qana'atu turisul raha, wadatan zuci kuma tana gadar maka da samun hutu na zucin. Amma in zuciyarka ta zarme akan abu sai ka rasa shi kuma ka kasa samun hutu. Amma in tun farko dama baka sa rai ba shikenan abun ba zai dame ka ba dan ka rasa shi. Yana daga cikin maganganun da malamai suka yi a kansa, Yunus As-Sadafi yake cewa ma ra'aitu aqala min Shafi'i, ya ce ban taba ganin mutumin da yake da hankali ba irin Shafi'i. Nazartuhu yawman fi mas'alatin thumma iftaraqna, wata rana na yi mujadala na yi muqabala da shi a wata mas'ala sai muka rabu ba tare da an je sakamako ba, ni na tsaya kan ra'ayina shi ma tsaya kan nashi. Walaqiyani, sai ya gamu da ni, fa akhadha bi yadi, shi ya fara kama hannuna muka gaisa. Sun maƙala, sannan ya ce ya Aba Musa, ala yastaqimu an nakuna ikhwanan wa in lam nattafiq fi mas'alatin? Yace yanzu ba zai yiwu ba mu zama ƴan uwa ko da bu mu yi tarayya ba, ko da mun yi saɓani a wata mas'ala sai mu saba, shike mun rabu, ai sabanin mu baya hana mu zama ƴan uwa. Kana nan akan fatawarka, ina nan akan tawa, ko muna nan a matsayin mu na ƴan uwa a cikin musulunci, ba kaurace ma juna. To kaga duk wannan shine zai baka hoton bambanci tsakanin ilimin magabata da ilimin waɗanda suke yan ƙarshe. Yana daga cikin maganganunsa yake cewa ma nazartu ahadan alal ghalabati illa alal haqqi indi, ya ce ban taɓa yin muƙabala da wani ba wai kawai dan in kada shi in more, sai kawai dan in bayyana da gaskiyar da take wurina. Yana daga cikin maganganunsa ya ce man ta'allama alqur'ana azumat qimatuhu wa man takallama fil fiqhi nama qadruhu wa man kataba alhaditha qawiyat hujjatuhu wa man nazara fil lughati raqqa tiba'uhu wa man nazara fil hisabi jazula ra'yuhu.
Wa man lam yasum nafsahu lan yanfahu ilmuhu. Yace duk wanda ya koya alqur'ani sai girmansa ya kambama a cikin mutane, darajarsa sai ta ƙarfafa. Duk wanda ya koyi fiqihu, ya ce matsayinsa zai daɗu. Duk wanda ya koyi hadisi, hujjarsa ko za ta ƙarfafa. Wanda duk ya yi bincike cikin ilimin harshen larabci, raqqa tiba'uhu, duk maganganun da zai sai ka samu masu sauƙi ne. Wa man nazara fil hisabi jazula ra'ayuhu. Wanda ko duk ya koyi lissafi to zai iya musu da kowa. Yace wa man lam yasun nafsahu lam yanfa'ahu ilmu. Wanda kuma duk bai martaba kansa ba, ilimin sa ba zai masa amfani ba. In ka martaba kanka sai ilimin ka ya amfani ka ya amfani jama'a. In baka martaba kanka ba, ilimin ka ba zai amfani ba. Ina fata an fahimta. Wato idan mutum ya zanto mai kwaɗayi, mai san abin hannun mutane, idan mutum ya zanto baya kimanta matsayinsa, baya kimanta matsayin karatu da Ubangiji ya bashi, to iliminsa ba zai taɓa yin amfani ba. Duk abin da zai faɗa sai mutane su ɗauka kawai wasa ake, kawai an faɗa ne dan a more, a yi shewa a tashi. Imamu Shafi'i kenan. Na gaba shine Imamu Ahmad bin Hanbal. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Zahabi ya ce huwa al-imamu haqqan wa shaykhul islam sidqan, Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal ibn Hilal ibn Asad ibn Idris ibn Abdullah ibn Hayyan الذهلي الشيباني المروزي ثم البغدادي. Imam Ahmad bin Hanbal mala ya ce wa amma Imam Ahmad fa huwa aktharu al-a'immati jam'an lis-sunnati wa tamassukan biha. Mun manta Imam Shafi'i, Ubangiji ta'ala ya karɓi rayuwarsa a shekara ta 204 bayan hijira. 204, an gane ko? Imam Ahmad ya ce wa amma Imam Ahmad fa huwa aktharu al-a'immati jam'an lis-sunnati wa tamassukan biha. Imam Ahmad bin Hanbal in ka kwatanta shi da Abu Hanifa da Malik da Shafi'i, in ka ce za ka kwatanta shi da su, fa huwa aktharul a'immati jam'an, shine yafi dukkan sauran tarawa lis sunnati ga sunnar annabi, tattara hadisai da sanin su, wa tamassukan biha da riko da ita. Hatta kana yakrahu wada al-kutubi allati tastamilu ala at-tafri'i war ra'yi. Har shi yana ganin makaruhi ne ka rubuta littafin fiqh kawai, ba ka rubuta littafin hadisi ba. Kawai ka rinka littafi kana ba da doka da haratu kaza kaza, baka cewa kuma annabi ne ya ce. Yana ganin makaruhi ne saboda tsabagen rikonsa da sunna. Imam Ahmad bin Hanbal shi ya fi kowa tara hadisan annabi, dan ga Musnad nashi wajen hadisi 40,000 ne ce. Ka hada Bukhari da Muslim da Abu Dawud ba za su kai maka hadisan da ke cikin Musnad da Imam Ahmad ba. Kusan hadisi 40,000 a littafi ɗaya. Walizalika kala, dan haka ne shi Imam Ahmad ga abin da ya faɗa, ya ce la tuqallidni wa la tuqallid Malikan wala Shafi'iyya wala al-Auza'i wala Thawri wa khudh min haythu akhadhu. Yace la tuqallidni, kar ka bi ni, wala tuqallid Malikan, kar ka bi Malik, wala Shafi'i, kada ka bi Shafi'i, wala al-Auza'i, kada ka bi al-Auza'i, huwa al-Imam Abdurrahman ibn Amr. Al-Auza'i ya rayu ne a Sham, a birnin Dimaska. Daga ƙarshen rayuwarsa ya yi hijira zuwa Beirut, ya yi ribatsi a can wurin don tsare iyakar musulunci. Ga fikihu, ga hadisi, ga jihadi, a can ya mutu. Rijalun sarku ma ahadullah alaihi kenan. Yace kar ka bi Auza'i wala Thauri, kar ka bi Sufyan ibn Sa'id al-Thawri. Duk yana ƙirga manyan manyan malaman da shi ya yarda da limamancin su da shugabancin su a duniyar fiqh da hadisi. Yace amma kar ka bi ko ɗaya daga cikin su, wa khudh min haisu akhazu, kai ma ka cira daga inda suka ciro. Daga na suka ciro? Qala Allahu qala Rasulullah. Yace to kai ma nan zaka tsaya, qala Allahu qala Rasulullah.
Wannan magana da malamai suke dindin su zabarar da mu bisa ga bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan magana cewa karɓi daga inda suka ciro, ai mun san ba za ta gaskatu ba akan kowa da kowa cikin daidaikun al'umma. Ba kowa ne ke da makamashi da na'urar da za ta taimaka masa ba wajen ciro hukunci kai tsaye cikin Qur'ani ko hadisi. Ba kowa ne masunci ba, wani sai an je an gasa kifin an kawo masa sannan ya ci, amma shi kadai ba zai iya shiga cikin ruwa ya kamo shi ba. To saboda haka yana magana da waɗanda suke da matsayin da za su iya kutsawa cikin Qur'ani da hadisi kai tsaye su ɗauko hukunci. Dama mutane ana kasa su kashi uku dangane da karɓan hukunce-hukunce cikin Qur'ani da hadisi. Ko dai mutum ya zanto mujtahidi, ko ya zanto muttabi'i, ko ya zanto muqallidi. Al-mujtahid wato mujtahidi, wannan kai tsaye yana da ikon da zai ɗauko hukunci kai tsaye cikin Qur'ani da hadisi, bai halatta bai ta kalilancin wani. Al-muttabi bai kai matsayin mujtahidi ba, amma yana da ido cikin karatu, zai duba maganan wancan, ya duba maganan wancan, ya duba maganan wancan, kuma ya kalli dalilansu, ya ga wa yafi ƙarfin dalili sai ya bi, ba dan wani ba sai dan yana ganin dalilinsa yafi ƙarfi. To wannan muttabi'i kenan, yana da ido a ilimi. Na uku shine al-muqallid, wanda shi aikinsa bi kawai, wanda idan ka jawo baitul larabci zai iya cewa sadaqallahu alazim, yana tsammanin aya ka ja, ba zai iya bambance maka ba tsakanin aya da hadisi da kuma baitul larabci ko maganganun hikima. Kowanne ka faɗa shi kawai zai ce ka ja nafsi, dama ba zai ce nafsi ba, nafsi. To wannan muqallidi kenan. Shi wannan abin da aka wajabta masa ya duba cikin malaman zamaninsa wanda ya fi ganin ya yarda da shi ta fuskar tsoron Allah, ya yi masa fatawa, ya faɗa masa abin da zai bauta Allah da shi. Yana yin haka yana neman ilimi har ya kai matsayin da shi ma zai ido, sai ya fita daga matsayin muqallidi ya koma matsayin mai muttabi. Ina ba ta an fahimta. Ashe mutane ba darajar su dai ba. Sai dai dangane da ijtihadi, malaman usulul fiqh sun kawo sun dabaibaye ijtihadi da waɗansu sharuɗa. Ya zama ya haddace ayatul ahkam, wato suratul baqara, suratul ali Imran, suratul nisa, al-ma'ida, al-anfal, at-tauba, suratul talaq da kasa, suratul tahrim, suratul nur, wato ayatul ahkam, suratul Hajj, ya haddace waɗannan surorin. Waɗansu sun ce sai ya haddace waɗannan sosai kuma ya san tafsirin su ciki da bai. Waɗansu suka ce ko bai haddace ba amma dai ya yi laushi ta yadda da an kawo sura da an kawo aya zai gane wannan ayar Qur'ani ce, kuma kila ya yi ƙoƙarin malalabo sura da take ciki. Amma in ka raɗa mishi ka ce ya bi daga farko zuwa ƙarshe ba zai iya bi ba. To yayi wannan kuma ya san tafsirin su, kuma ya karanci ilimin usul fiqh, ya karanci ilimin hadisi, ya karanci mai sun kawo sharuɗa. Gaskiya yawancin sharuɗan da suka kawo sharuɗa ne gaba ɗaya wanda ba su da dalili a Qur'ani ko a hadisi. Malamai da dama sun yi musu raddi akai, musamman Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti a cikin littafin sa Adwa'ul Bayan a cikin tafsirin suratu Muhammad ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubin aqfaluha. Kafin sa Ibn al-Qayyim a cikin Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, haka kuma wato ainihin al-Imam Shaukani a cikin wata risalarsa mai kyau. Haka dai malamai da dama sun yi raddi kan wannan sharuɗan. Abinda da ake buƙata mujtahidi ya san Qur'ani gwargwadon hali, ya san hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana rarrabe tsakanin Qur'ani da hadisi, yana da kyakkyawan fahimta da ka'idojin larabci wanda da su zai iya fahimtar Qur'ani da hadisi, ya san ka'idojin usulul fiqh da sauransu. To wannan koya zai iya zama mujtahidi, amma ba sai sun kai wancan kololo da suka dora da yawa ba. Kun gane ku? Wa fi riwayatin, a wata riwaya ta maganar sa shi Imam Ahmad ya ce la tuqallid dinaka ahadan min haula, kar ka yadda ka koyi addinin ka a wurin ɗaya daga cikin waɗannan, ko ka ce za ka yi biyayya makaunar biyayya ga ɗaya daga cikin waɗannan ta fuskar addini. Ma ja an nabi sallallahu alaihi wa sallama wa ashabihi fa khuz bihi, ya ce abin da ya zo daga wurin annabi da sahabbansa ka karɓe shi. Thumma tabi'ina ba'du ar-rajulu fihi mukhayyar, ya ce amma su tabi'ai da suka zo baya to wannan an baka zabi ne, ba ce ga guda ɗaya shi zaka bi ba, kallon su zaka yi ka ga wa yafi ƙarfin dalili ka bi. Ba wanda ya wajabta maka bin Abu Hanifa ko bin Malik ko bin Shafi'i, a'a wa yafi ƙarfin dalili sai ka bi. Wanda aka wajabta maka bi shine annabi. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin.
Shine dole a bi shi, dole ne a bi shi, amma sauran ba dole ba ne ba. In sun yi ittifaki, ina nufin sahabbai sun yi ijma'i akan mas'ala, to dole ka bi wannan ijma'in, tunda al'ummatu ma'sumatun bi majmu'iha la bi afradiha. Al'umma in ta tattaru ta zama ma'sumiya, abin da ta yi tarayya akai baya zama kuskure. Kun fahimta ko? Haka tabi'ai in sun yi ijma'i baya zama kuskure, haka tabi'u tabi'ina in sun yi ijma'i baya zama kuskure. Amma idan sahabbai suka saba, to sai ka duba wa fi ƙarfin dalili. Haka tabi'u tabi'ai suka saba, wa fi ƙarfin dalili, haka tabi'u tabi'ina, wa haka za da walaika. Ina fatan kun fahimta. Wa qala marratan al-ittiba'u an yattabi'a ar-rajulu ma ja'a an an-nabi sallallahu alaihi wa sallama wa ana ashabihi, thumma huwa min ba'd at-tabi'ina mukhayyar. Wata magana tashi yana cewa abin da ake kira da ittiba shine mutum ya bibici abin da ya zo daga annabi da kuma abin da ya zo daga sahabbansa, thumma huwa min ba'd tabi'ina mukhayyar. Amma a cikin tabi'ai to kuma kai zaka yi zabi ne, ba a wajabta ma bin ɗaya daga cikin su ba. A cewa dole sai ka bi Muhammad ibn Sirin, ko dole ka bi Hasan al-Basri, ko dole ka bi Ibrahim an-Nakhai, ko dole ka bi wani ko wani cikin tabi'ai. Haka cikin tabi'ut tabi'ina ba a cewa dole ka bi Imam Malik ko Imam Shafi'i ko Layth bin Sa'ad da sauransu. A'a, ba a wajabta maka wannan ba. Saniyar maganarsa ta biyu ya ce ra'ayul Auza'i wa ra'ayu Malikin wa ra'ayu Abi Hanifata kulluhu ra'ayun wa huwa indi sawa wa innamal hujjatu fil athar. Yace ra'ayul Auza'i, fatawan da Imam Auza'i zai bayar, wa ra'ayu Malik ko fatawar Malik, wa ra'ayu Abu Hanifa ko fatawan Abu Hanifa, kulluhu ra'ayun. Ce wannan duk sunansa ra'ayi, fatawa ce wadda aka gina ta bisa ga ijtihadi. Wa huwa indi sawa, kuma ni duk a wurina wannan maganganun nasu ɗaya ne, ba wadda ta ta ƙarfi tsakanin maganar Shafi'i da Malik da Abu Hanifa. Yace duk wannan maganar su ba wadda ta ta ƙarfi da ra'ayin Auza'i. Yace wa innamal hujjatu fil asar, hujja qarra cikin abin da ya zo na hadisai. Ko da yake lafazin al'asaru ana amfani da shi ne a maganganun sahabbai da na tabi'ai. Al'asar hadisi shine ko alhadis ko as-sunna shine ake amfani da shi wajen abin da ya tabbata daga annabi. Amma wani lokacin akan kawo al'asar ana nufin abin da ya tabbata daga annabi din. Al'asar shine jam'in sa. Yace wa innamal hujjatu fil athar. Salisan, maganarsa ta uku, man radda hadith rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa huwa ala shafa halaka. Yace duk wanda yayi watsi da hadisin annabi, ko ɗaya ne kake yin aiki da shi ka makalkalewa wata mazhaba ko wani ra'ayi, duk wanda ya haka ya ce fa huwa ala shafa halaka, to lalle yana kusa da halaka. Allah ya tsare mu. Wato Imam Ahmad bin Hanbal kenan, kun ji dai maganganun su. Imam Ahmad bin Hanbal ya samu shaida daga wajen malaman zamanin sa Yahya ibn Ma'in, wanda Yahya ibn Ma'in an riga an san shi, wato in dai ya ce wani nagari ne to kar ka sake ma bincike a kansa, saboda irin mutanen ne masu zafi, masu bin diddigi, kafin su ce wani nagari ne sai an daɗe. In har ya faɗa to an je abin nan kenan fil ghalib. Amma idan ya ce wane bai da kirki, to ka ƙara bincika, kila zaka samu yana da kirki. Shi dan laifi kaɗan zai iya sauke ka daga abin nan, daga layi, ka sauka ƙasa. To amma tare da haka Ibnu Ma'in yake cewa ma ra'aitu man yuhaddithu lillahi illa salasa. Yace cikin malaman hadisi ban taba ganin wanda yake koyar da hadisi ba dan Allah karara sai uku. Ka ji maganar ko? Ka san lalle da zafi. Yace ya Bin Ubayd na farko kenan, na biyu Al-Qanabi, na uku wa Ahmad ibn Hanbal. To din har Ibn Ma'in ma ya sa cikin mutum uku wanda su kadai ne a zamanin sa wanda suke hadisi dan Allah. Ibn Ma'in da kansa yake cewa aradu an akuna misla Ahmad, wallahi la akuna mislahu abadan. Mabiyana da masu sona da ɗalibai na so suke su ɗauke ni su kai ni matsayin Imam Ahmad. Yace wallahi har abada ba zan iya kai matsayin Imam Ahmad ba, ya nisa ya tafi. Yahya ibn Ma'in kenan.
Imam Nasa'i yake cewa jama'a Ahmad ibn Hanbal al-ma'rifata bil hadith wal fiqh wal wara wal zuhd was sabr. Yace Ahmad ibn Hanbal ya tara waɗannan ababan. Na farko sanin hadisi, na biyu ilimin fiqhu, na uku alwara'u tsantseni da gudun duniya, na huɗu az-zuhudu, na biyar as-sabru haƙuri. Inji Imam Nasa'i mai littafin Sunan Nasa'i. To kaga hakurinsa ne yasa ya jure a lokacinsa ana azabtar da mutane daidai lokacin da Mu'tazilawa suka samu kan daular musulunci, suka rinka sarrafa ta yadda suke so. Duk wanda bai ba da fatawa da mu'tazilanci ba za a kama shi a yi ta masa bulala, wani ma a kashe shi, wani kuma a kulle shi a ɗaure shi. Abinda suka rinka fitinan mutane da shi shine wato alqawl bi khalqil qur'an, su ce dole ka yadda alqur'anu makhluq. Malamai da dama aka rinka musu azaba, cikin waɗanda aka kama har da Imam Ahmad bin Hanbal. Da yawa daga cikin malamai sun yi tauriya dan su kuɓuta. Wani daga cikin su ya ce ya haka da ɗan yatsansa ya nuna alqur'ani ya ce haza makhluq, yana nufin wannan ɗan yatsan nawa halitta ne, amma yayi tauriya yana nuna kamar qur'ani da a ƙyale shi da ransa. Yace haza makhluq, wato yana nufin ɗan yatsansa dan dai ya kuɓuta. Aka ce wannan a ƙyale shi ya yadda, wannan a kama shi a yi masa azaba shi ma ya faɗa, wancan haka haka mutane suka yi ta yi. Kowa yana tauriya yana yin sakaye ya faɗi wani abin da a zahiri kamar yadda ya yarda da mazhabin su, amma a zuciyarsa bai yarda da wannan ba. Wannan ya zama illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, an tilasta su ga zuciyarsu da imani, dan haka ba su da laifi wajen Allah. Amma wannan ma rahusar Imam Ahmad ya ce ba zan yi riko da ita ba, ai matsayin ta rahusa, matsayin ta jawaz, bata kai matsayin mustahabbi ba. Da ta kai matsayin mustahabbi da mun karɓa, da ta kai matsayin sunna da mun karɓa, amma jaizi ne kawai, in na yi haka shikenan. Aka ce kai tauriya ka kuɓuta, ya ce ya zan yi in yi tauriya, ga miliyoyin mutane talakawa suna jira su ji fatawata. In na yi tauriya na ce haza makhluk, na nuna dan yatsa na, na nuna qur'ani, na kalli dan yatsa na, ina nufin dan yatsa na. Talakawa abin da za a ba da sanarwa gaba ɗaya a daula shine Ahmad bin Hanbal ya yadda alqur'ani makhluki ne, duk sai su yadda da fatawar saboda da suke girmama ni. Yace to na kuɓuta su kadai, su kuma sun zauna cikin halaka. Amma yanzu idan na kiyarda in faɗa, ƙarshen abin da za a yi mun a kashe ni, to an kashe ni ne kaɗai, talakawa kuma sun tsira da addinin su. Ya salam, kaji malaman sunna kenan. Shi yasa ake masa laƙabi Imamu ahli sunnati wal jama'a. Malam Albani ce tilka hiya aqwalul a'immati radiyallahu ta'ala anhum fil amri bit tamassuki bil hadith. Yace waɗancan fa su ne maganganun malaman nan, Allah ya ƙara yarda a gare su, waɗanda suke umarni da yin riko da sunna, wannan an taqlidihim duna basira, kuma nan take maganganun nasu suke yin hani dangane da bin su ba tare da basira ba, ba tare da dalili ba. Wa hiya min al-wuduhi wal bayan bihaythu la taqbalu jadalan wala ta'wilan. Waɗannan maganganu nasu ta fuskar bayyana, ta fuskar fitowa sarari, la taqbalu jadalan, ba sa karɓar wani jayayya ko musu, wani ce ba haka suka ce ba, ko magana su a iya mata tawili, ba haka suke nufi ba, ba bin sunna suke nufi ba, wala ta'wilan ko tawili. Wa alaihi, to bisa ga wannan bayani, fa inna man tamassaka bi kulli ma thabata fi sunnati walau khalafa ba'd aqwal al-a'imma la yakunu mubayinan li mazhabihim wala kharijan an tariqatihim, bal huwa muttabi'un lahum jami'a. Yace to dukkan wanda ya riko da abin da ya tabbata na sunna, ko da ya saba wa wani sashi na maganganun limaman can, la yakunu mubayinan li mazhabihim, ai bai yi fito na fito, bai saba wa mazhabin su ba, wala kharijan an tariqatihim, bai kaucewa tafarkin su ba, bal huwa muttabi'un lahum jami'a, bin su ma yayi. Sun ce kaza, annabi ya ce kaza, sai ka bi na annabi, to ka ba annabin kuma ka bi waɗannan limaman mazhaban. Amma in ka kimin na annabi ka bi nasu, to ka saba wa annabi kuma su ma ka saba musu, in ka gina da maganganun da muka yi a baya. Kun fahimta ko? Wa mutamassikun bil urwatil wuthqa, Kuma a lokacin da mutum ya bi maganganun nasu din da suka dace da sunna, ko ya bi sunna da ta kaucewa maganganun su, a irin wannan lokaci sai ya zanto yayi riko da igiya mai kwari, allati lam fisama laha, wadda bata walwarewa. Walaysa kazalika man taraka sunnata thabitata limujarrad mukhalafatiha liqawlihim. Amma wanda ko ya ƙyale sunna tabbatacciya kawai dan ta saba wa maganganun limaman mazhaba, to shi wannan bai zanto mai riko da igiya mai kwari ba. Bal huwa bizalika asil lahum, bari ma bayan ya saba sunna kuma ya saba wa limaman, wa mukhalifun li aqwalihim, kuma ya saba wa maganganun su al mutaqaddima waɗanda suka gabata. Wallahu yaqul fala wa rabbik la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Ubangiji ta'ala ce wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna, mutane ba su zantowa masu imani, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sa ka zanto kai ne mai hukunci fi ma shajara bainahum, dangane da abin da ya faru a tsakanin su na saɓani. Summa la yajidu fi anfusihim haraja, kuma ya zanto ba su samu kunci ba a cikin zukatansu, mimma qadaita, dangane da abin da ka zartas na hukunci, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya iyakacin miƙa wuya. Mutane ba sa zantowa masu imani sai wannan sharuɗan sun taru. Na farko, tahkimun nabi, mayar da annabi ya zama alƙali. Wannan kadai baya wadatarwa, dan ka iya zuwa ka kai kara a kotu, alƙali yanke hukunci, kuma daga ƙarshe kuma ka yi appeal, ka ɗauka ya kara, ko kaga baka yadda ba kenan. To mayar da annabi ya zama alƙali abu na farko kenan. Abu na biyu, kada ka samu kunci a zuci dangane da duk abin da annabi ya zartas. Kun fahimci wannan? Abu na uku, miƙa wuya ka karɓi wannan hukuncin. Rashin samun kunci wato dan ka samu hutun zuciya, miƙa wuya wato karɓar hukuncin a waje kenan, zahirinka da baɗininka ka bi annabi. Shine sharaɗin zama mummuni. Wa qal falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Allah maɗaukake ce allazina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba umarnin annabi, falyahzar, su kiyayi, su tsoraci, an tusibahum fitna, wata irin fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai radadi ta same su. Wato wanda ke saba umarnin annabi kenan. Sai Ibn Hazm da sauran malamai da suka gabata masu abin nan suke cewa ko aswaki ka saba, wannan ayar na iya hawa kanka. Aswaki, kar ka ɗauka sai manya manyan abubuwa, ba dai umarnin annabi ba ne ba. Umarnin annabi, ka duba fa sahabbai da suke ana cikin sallah sai su ga annabi, duk kowa da takalma su da sahabbai da annabi, sai su ga annabi ya cire takalman su, ba su tsaya suka tambaye dalili ba, duk sai suka wurgar da nasu. Aka ga masallaci, ce me yasa kuka cire? Sun faɗi hikimar, suka ce o'o, mu ma dai mun ga ka cire muka cire. Kaga yadda ake annabi yake kenan. Sai annabi ce to daga yau sai yau, ni abin da yasa kuka ga na cire nawa, saboda Jibril ne ya zo bani labarin a jikin takalmi na ɗin nan akwai kazanta ko akwai datti ko akwai najasa, dan haka na cire. Amma daga yau duk wanda ya zo sallah cikin ku ya duba takalminsa, in ba datti a ciki ko ba kazanta, ya sallarsa haka. Annabi ya zo ya ga zobe na bakin ƙarfe sai ya ɗauka ya sa a hannu. Sahabbai aka waye gari kowa leka ga bakin ƙarfe a hannun annabi sai ya je ya nemo a ko ina ne ko nawa ne ya sa shi ma ya sa. Da annabi ya jefar da nashi, kowa sauran kowa sai ya jefar da nashi. Biyayya kenan, sam'an wa ta'atan li rasulillah hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, lalle su kiyayi an tusibahum fitna, masu saba annabi su kiyayi azaba ta same su, wato fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim. Qala al-hafiz ibn Rajab rahimahullah, Hafiz ibn Rajab al-Hanbali, wannan Allah ya arzuta shi da littattafai masu kima, ba wai yawan wallafa ne da shi ba, amma kowane littafi sai ga kusan ɗaya ɗaya ne a babinsa. Allah yana sanya wa waɗansu mawallafa albarka cikin littattafansu. Kaga an yi littattafai da yawa amma nashin ba ka kwatanta shi da na sauran. An gane ku? Kamar misali a cikin sharhin Arba'una Hadith na Nawawi an yi sharhi ga sunan masu tarin yawan gaske.
Amma ba kamar na Ibn Rajab, Jami'ul Ulumi wal Hikam. Ga sharhin da yawa Kalimatul Ikhlas, ga abin da ga littattafai malam masu kima da daraja littattafansa. Ibn Rajab al-Hanbali yake cewa fal wajibu ala kulli man balagahu amrur rasul sallallahu alaihi wa sallam wa arafahu an yubayyinahu lil umma. Wajibi akan dukkan wanda sunnar annabi ta kai gare shi kuma ya koye ta, ya bayyanar da ita ga mutane, dole ne wannan. Wa yansaha lahum, yayi wa mutane nasiha. Abinda ake nufi da nasiha, faɗa musu gaskiya ko ba sa so. Dan kalmar an-nasiha daga kalmar an-nushu ne. Abinda ake nufi da an-nushu shine ikhlasu shay'i wa tasfiyatuhu min ash-shawa'ibi. Ma'ana faɗa musu abin da zai amfane su a duniyar su da lahiran. Kada ka damu da cewa abin zai ɓata rai ko ba zai ɓata rai ba, kai dai ka gamsu cewa wannan abin shine zai cece su a wurin Allah, faɗa musu shi, wannan shine nasiha. Wa ya'muruhum bittiba'i amri, wajibi ne kuma ga dukkan wanda sunnar annabi ta kai gare shi ya umarci mutane da bin umarnin annabi. Wa in khalafa zalika ra'aya azimin min al-ummati, ko da wannan sunnar ta sabawa ra'ayin wani mutum mai girma cikin wannan al'umma, matuƙar sunnar annabi ta yi dole a bita. Fa inna amra rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ahaqqu an yu'azzama wa yuqtada bihi min ra'ayi ayyi mu'azzamin qad khalafa amrahu fi ba'd al-ashiya khata'an. Yace fa inna amra rasulillah, lalle umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, ahaqqu an yu'azzam, shi yafi kyautata a girmama, wa yuqtada bihi, ayi koyi da shi, min ra'ayi ayyi mu'azzam, fiye da ra'ayin kowane mai girma, qad khalafa amruhu ba'd al-ashiya, wa qad khalafa amruhu, wanda ya sabawa umarnin annabi din, fi ba'd al-ashiya, a waɗansu bangarori, khata'an, ta fuskar kuskure. Wa min huna radda as-sahabatu wa man ba'dahum ala kulli mukhalifin sunnatan sahihatan. Yace wa min huna, daga nan ne fa radda sahabatu wa man ba'dahum, sahabbai da wanda suka zo bayan su suka mayar da martani ala kulli mukhalifin sunnatan sahihatan, kan dukkan wani wanda ya saba wa sunna ingantacciya, kowa sai sun mayar masa da martani, ba ja da baya. Duk wani mutum da ya saba sunnar annabi ingantacciya ƙarar ta fito, to sahabbai sai sun mayar masa da martani. Haka tabi'ai suke, haka tabi'ut tabi'ina suke. Ba za su taɓa kyalewa ba wani ya daga tutar bid'a ba su daga ta sunna a wajen ba. Ba za su taɓa kyalewa ba wani ya zo ya kwana yi ne na kaɗawa bid'a ƙararrawa ba tare da su sun fito da sunna sun ce ita ce hajar saye ba, baya yi ba. Da haka wanda yake yana fahimtar suna dama ba a san shi da tsoro ba. Ana son jarumi, ana son barde wanda zai faɗa, ɗan bid'a ya faɗa, su su faɗa, su yi masa barazana, shi ma ya musu barazana ko shi kaɗai ne. Allah ya riga ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Yo shi da yake sunna ya jarunta, kai da kake shi da yake bid'a ya jarunta, kai da kake sunna sai kai ragwanci. Za su yi maka barazana, za su yi hayaniya, amma duk wannan shirme ne. Fa amma zabadu fa yazhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkusu fil ard kazalika yadribu Allahu al-amsal. Ita bid'a fa wato kamar wata irin itaciya ce wadda daga ƙasa an yanke sawayoyinta, daga nesa in ka kalle ta zaka ganta shirin, amma da ka taba ta za ta faɗi. Sunna kuwa ko kaman ku tutture ne ga saiwa a ƙasa, in an ce zo ku ture shi ba zai turi ba. Da haka da haka ku tutturen nan ana ganin shi bai isa komai ba, sai ya zo ya girma, ya kambama, ya ƙarfafa da sauransu. Fastaghala da fastawa ala suqihi kenan yujibu zarra. Wa rubbama aghlazu fi raddi, yaso da dama za ka ga sahabbai ma sun kaurara harshe wajen mayar da martani ga wanda ya saba wa sunnar annabi. La bughd lahu, ba wai dan suna kin zatin sa gangan jikinsa ba, bal huwa mahbubun indahum, suna ƙaunar shi.
Mu'azzamun fi nufusihim, suna girmama shi a zuci. Amma me yasa suka bi masa da martani? Lakin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilaihim, sai dai annabi shi suka fi ƙauna sama da wancan. Wa amruhu fawqa amri kulli makhluqin, umarninsa yana sama da umarnin duk wani abin halitta. Fa idza ta'arada amru rasuli wa amru ghairihi fa amru rasuli aula an yuqaddam wa yuttaba. Idan umarnin annabi ya ci karo da umarnin wani, to umarnin annabin ya fi cancanta a gabatar kuma a bi shi. Wala yamna min zalika ta'zimu man khalafa amrihi wa in kana maghfuran lahu. Kuma bin umarnin annabi da kai baya hana ka girmama wancan, yana da a matsayinsa na mai girma a zuciyarka, kuma ma ka faɗa a harshenka a matsayinsa na mai girma, amma fa tun da ya saba ma sunnar annabi a nan, sunnar annabi ita ce abin bi. Dan ka kibin sa ba wai girman ne baya da shi ba, wani girman ne yafi wani. Menene ke koro zomo har ya fada wuta? Abin da ya hutar zafi ne ai. In ba abin da ya hutar zafi mai zai koro shi fada wuta? Ma'ana duk girman sa bai kai girman annabi ba. Shi yasa in har za ka yi jayayya da yan sai an bi kaza, sai an bi kaza, sai an bi kaza, ba su kai labari ba. Tambaya ɗaya biyu za ka yi musu ba za su baka ansa ba, kai kuma duk su yi maka tambaya za ka samu ansa, sai dai kawai in baka karatu. Da ya zo ya ce yanzu kai baka san annabi, baka san Imamu Malik ne shi yasa ka saba wa fatawarsa, baka san mai muktasar ne ka saba malaman fatawarsa. Abin da zaka ce ina son shi, amma san da nake wa annabi ya fi nashi, ina girmama shi, amma girmamawa da nake wa annabi na ta fi tashi. Kai kuma ga tawa tambayar, yanzu kai baka san annabi ne shi yasa ka kibin hadisin sa, baka ƙaunar shi ne shi yasa ka kibin hadisin sa? To sai ce me? Idan ya ce eh, to me muqtadal muhabba? Eh, ina son shi, eh, ina ganin girman sa, kuma ka kibin hadisin sa? Yanzu ba zama tuka da warwara ba kenan. Ta'asil ilaha wa anta taz'umu hubbahu, hadha la'amri fil qiyas badi'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ai soyayya ba ta zama soyayya sai ka bi umarnin wanda kake so din, amma baka bi umarnin annabi ba, ina maganar su kana son shi? Eh, zan dawo kansa, ina son in je ƙarshen maganar sa ne, kar ka damu, zan dawo kan shi. Lambar da yasa a kasa ba. Wa in kana maghfuran lahu, duk da cewa ka ki bin maganar sa, amma shi an yafe masa tun da ya ijtihadi ko. Malam ya faɗa a kasa ya ce bal huwa ma'jurun, ba ma an yi masa gafara ba, lada ma za a bashi. Li qawlihi, saboda faɗin annabi da ce idza hakama al-hakimu fajtahada fa asaba falahu ajrani, wa idza hakama fajtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Idan mutum ya ijtihadi ya dace da daidai yana da lada biyu, ya ijtihadi ya dace ya yi kuskure kuma yana da lada ɗaya. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Da haka dan kai ka ƙyale maganar wani mujtahidi ka bi ta annabi, wannan ba shi ke nuna ka zage wannan mujtahidin ba. A kana nan a matsayin kana ganin girman sa, amma ganin girman annabi ya fi nashi. Kana kimanta shi, amma kimanta da ake annabi ta fi tashi. Abin bi ne shi, amma annabi ne abin bi na gari na asali, wanda duk wani ma shi zai bi. Shi ma in ka tambaye shi inda zaka fito da shi da kabari ka tambaye shi wa zaka bi, zai ce me? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai tambayoyin da za a maka kabari cikin me za a tambaye ka? Ma rabbuka, sai me? Wa ma dinuka, sai me? Wa man nabiyuka. To kuma za a tambaye ka ma mazhabuka, me mazhabinka? Ka ba da bayani ka ce Hanafiya na ita ce ta farko, ko Malikiya tunda kai dan Maghrib ne kana Maghrib al-Arabi, ko Shafi'iyya dan kawai kana Somaliya, ko Hanbaliya dan kai dan Saudiya ne ko dan Kuwait. Ba za a tambaye ka wannan mazhabar ba. Ma rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Kuma za a tambaye ka me kake faɗa, ma za kunta taqulu fi hadha annabi, me kake faɗa game da annabi? To wannan shine tambayoyin. Bal zalika al-mukhalif al-maghfur lahu la yakrahu an yukhalifa amrahu idza zahara an yukhalafa amruhu idza zahara amru ar-rasul bi khilafi.
Shi wancan mutumin da ya saba sunnar annabi, wanda muka ce mujtahidi ne, wanda za a yi masa gafara a bashi lada, shi kansa baya kin, baya damuwa dan ka saba umarninsa, matuƙar dai umarnin annabi ne ya fito fili, bi khilafihi ya saba wa nashin, sai ka bi na annabi, to ba zai fushi da kai ba. Ina fata an fahimta. Kila gajeren misali, kana ma'aikatar ilimi, shikenan muƙaddara kai principal ne a wace makaranta, sai aka kawo ɗan transfer daga wata jiha wajen jihar Kano, sai ka ce ai kwamishinan ilimi ya hana transfer a yi wa wani ɗalibi canjin makaranta daga wajen jihar Kano a kawo nan gurin. Shi wanda ya zo maka da maganar transfer ɗin nan fa ya samu rubutacciyar takarda daga wurin gwamna kai tsaye cewa a karɓi wannan yara. Wannan ina muku magana a Najeriyance. Aha, ya samu takarda daga wurin gwamna cewa wannan yaron a karɓe shi kuma a makaranta kaza kuma a aji kaza. To sai takarda ta zo wurin principal, ga doka ya sani daga kwamishinan ilimi, ga kuma wata takarda yanzu daga hannun wa gwamnan jiha. Ya zai sai bi ta gwamnan jiha. Lokacin da ya bi ta gwamnan jiha, sai kwamishina ya zo ga principal yake zargin sa, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza? Sai ya nuna note na gwamna da ya rubuto masa, ga sitamfinsa, ga sa hannu. Sai ya ce me? Ai gajeren misali ne wannan. To shikenan, annabi ya baka fatawa ya ce kai kaza, wani malamin mazhaba kuma ya ce kai kaza. An tashi malamin mazhaba kana jin zai fushi da kai dan ka saba umarninsa, sai ya samu cewa ga na annabi ne, shi malamin mazhaba sai ya damu, umarnin annabi ne sa ka saba wannan shi. A can lamba ta kasa inda yake cewa aghlazu fil raddi, sun zafafa wajen yin raddi su sahabbai da tabi'ai. Qultu, ya ce hatta walau ala abaihim wa ulama'ihim. Albani ya ce sun mayar da martani har akan iyayensu da malamansu. Kama rawat Tahawi fi sharhi ma'an al-asar, kama yadda Imam Tahawi ya rawaito a cikin littafin sa sharh ma'an al-asar, wa Abu Ya'la fi musnadihi, kamar yadda Abu Ya'la ya rawaito a Musnad ɗinsa bi isnadin jayyidin rijaluhu thiqatun an Salim ibn Abdullah Ibn Umar qala, an karɓo magana daga Salim ibn Abdullah Ibn Umar. Shi Salim ɗan gidan Abdullahi ne, Abdullahi Ibn Umar dai sahabin nan da kuka sani, Umar kuma ɗan Khattab. Qala, shi Salim ya ce inni jalisun ma'a ibn Umar radiyallahu anhu fil masjid, ina zaune ni da Abdullahi dan Umar wata rana, iz ja'ahu rajulun min ahli Sham, sai ga wani mutum ya zo masa cikin mutanen Sham, fasa'alahu an tamattu'i bil umrati ila al hajji, ya tambaye shi hukuncin yin tamattu'i a aikin haji, ka ɗauko umara a kwanakin aikin haji, ka zo ka yi ta ka sauke, sannan ka jira ranar 8 ga wata ka yi harama da aikin haji, meye hukuncin haka? Wani mutum ya zo daga Sham yana tambayar Abdullahi dan Umar daidai lokacin da ɗansa Salim yana zaune a wurin yana ji. Kun fahimci maganar? Faqala Ibn Umar, Ibn Umar sai ce hasanun jamil, abu ne mai kyau yin tamattu'i, ka yi umara a kwanakin haji, bayan ka kammala umara ka tashi dai tamattu'i dai kamar da kuka san shi. Faqal, sai wannan mutum ya ce fa inna abaka kana yanha an zalika, babanka Umar ko yana hana mutane yin tamattu'i, ya ce ayi ifradi, kai kuma yanzu mun tambaye ka kace tamattu'i yana da kyau. Faqala wailak, sai Abdullahi da Umar ya ce kai tonka, fa in kana abi qad naha an zalik, idan babana ya zanto ya hana ayi tamattu'i a aikin haji, wa qad fa'alahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara bihi, to me zaka ce annabi yayi tamattu'i kuma yayi umarni da shi. Fa bi qawli abi ta'khuz am bi amri rasulillah, yanzu maganar babana za ka karɓa ko umarnin annabi? Kun gani ko? Yanzu a nan gurin fatawar Abdullahi dan Umar yana raddi gawa ga babansa Umar dan Khattab saboda ta saba ma hadisi. Fa qala qum anni, ya ce tashi ka bani wuri, in ji Abdullahi dan Umar, tashi ka bani waje, ya gama batawa kawai. Wannan warawa Ahmad nahwahu wa Tirmidhi wa sahahu, Imam Ahmad ya rawaito kwatankwacin wannan, haka Tirmidhi ya inganta shi. Wa rawa Ibn Asakir an ibn Abi Dhi'b qal, an karɓo magana daga Abdullah ibn Abi Dhi'b ya ce qada Sa'ad ibn Ibrahim ala rajulin bi ra'yi Rabi'ah ibn Abi Abdurrahman. Sa'ad ibn Ibrahim ya zartar da hukunci ga wani mutum Amma wannan hukunci ya gina shi ne bisa ga ra'ayin Rabi'a ibn Abdurrahman. An gane ko? Abdullahi bin Abi Zaid ya ce fa akhbartuhu an Rasulillahi bi khilafi ma qada bi, sai na kawo masa sunnar annabi wadda ta saba wannan hukuncin da yayi. Fa qala Sa'd li Rabi'a, sai shi Sa'ad wannan mai hukunci sai ya je ya samu Rabi'a ibn Abdurrahman ya ce da shi haza ibn Abi Zaid wa huwa indi thiqa yuhaddithu an annabi sallallahu alaihi wasallam bi khilafi ma qadaita bihi. Yace Abdullahi bin Abi Zaid kuma amintacce ne wurina, gashi ya rawaito hadisi daga wajen annabi sabanin fatawarka wadda na taba ji ni yanzu na hukunci da ita, yanzu yaya za a yi? Ka ba da fatawa na ji na yi hukunci da ita, amma Abdullahi bin Abi Zaid ya kawo min hadisi daga annabi kishiyar abin da na ba da ka ba da fatawa da shi. Kuna fahimtar kisar ko? Fa qala lahu Rabi'a, Rabi'a ce kad ijtahattu wa madha hukmak, ai hukuncin da kai ijtihadi kai, hukuncin kuma ya riga ya tafi, ai wannan ya riga ya wuce. Fa qala Sa'ad, sai Sa'ad din ya ce wa ajaban, ya ce abin mamaki, unaffizu qada'a Sa'ad wala unaffizu qada'a Rasulullah. Yanzu haka kawai yanzu in ba da fatawa, in ji Abdullah bin Abi Zaid kai, ya ce yanzu kawai in zo in ba da fatawa da abin da Sa'ad ya zartas, ba zan zartar da abin da annabi ya hukunta ba. Bal aruddu qada'a Sa'ad ibn Ummi Sa'ad, ya ce kai zan mayar da martani ga maganar Sa'ad dan gidan Ummu Sa'ad, wa unaffizu qada'a Rasulullah, in zartar da hukuncin annabi da mutum tabbata gare shi. Fada'a Sa'adun bi kitabil qadiyya fa shaqqahu, Sa'ad ya ce a kamun littafin da wannan dokar take ciki, aka kawo yayi ya gashi, ya rubuta hadisi yasa a makwafinsa. Wa qada lil muqda alayhi, yayi hukunci ga wanda aka yi wa hukunci da hadisin annabi. Kun gane ko? To sai mu koma can. Albani ya ce qultu kaifa yakrahuna zalika wa qad amaru bihi atba'ahum kama marra. Ta yaya wannan malaman mazhabobi guda huɗu za su ƙi matakin da ka ɗauka na yin aiki da hadisi da ya saba wa fatawarsu? Ta yaya za su ƙi haka? Gashi ko sun yi umarni da hakan kama marra, kamar yadda ya riga ya gabata baya. Wa aujabu alaihim an yatruku aqwalahum al-mukhalifata lis-sunnah, gashi kuma sun wajabta wa mabiyansu, sun wajabta wa al'umma barin maganganun su din da suka saba ma sunna. Bal inna shafi'iyya rahimahullah amara ashabahu an yansibu sunnata sahihata ilayhi. Ku tuna fa Imamu Shafi'i ya umarci sahabbansa cewa duk inda suka ga wani hadisi ingantacce to su danganta masa shi, walau lam ya'khudh bihi, ko da bai taɓa ba da fatawa da shi ba, aw akhadha bi khilafiha, ko da ya ba da fatawa da kishiyarsa, cewa yanzu dai in dai kun samu hadisi ingantacce to ku ce shine mazhabarsa. Walidhalika lamma jama'a al-muhaqqiq Ibnu Daqiq al-Eid rahimahullah al-masail allati khalafa مذهب كل واحد من الأئمة الأربعة الحديث الصحيح فيها انفرادا واجتماعا في مجلد ضخم قال في أوله. قا أبن دي فدادين ابن دقيق العيد wannan babban malami ne cikin magabata. Ibn Daqiq al-Eid ya tattara waɗansu mas'aloli na malamai guda huɗu ɗin can, irin mas'alolin da suka saba ma hadisin annabi sahihi. Ya fara da Abu Hanifa. Abu Hanifa ba da fatawa kaza, fatawa kaza, fatawa kaza, amma nan fatawa ta saba hadisi ingantacce yana cikin Bukhari ko Muslim ko littafi kaza ko kaza. Ga fatawa ta har ya kididdige dukkan fatawoyin Imam Abu Hanifa, ya kawo na Malik, ya kawo na Shafi'i, ya kawo na Ahmad. Duk fatawoyin da wannan suka wanda sun saba hadisi, su ya kawo hadisan da aka sabawa din, ga fatawar ga kuma hadisin da aka sabawa ingantacce. Ibn Daqiq al-Eid. Wato an riga an gama aiki fa tuntuni fa, karni na biyar zuwa na shida waɗannan manya manya duk sun tafi, karni na bakwai sun wuce, duk sun yi wannan littattafai sun ajiye. Ya tattara wannan fi mujalladin dakhamin, a katan littafi sufuli babba. Qala fi awwalihi, ga abin da ya faɗa a farkon littafin, ya ce inna nisbata hadhihi al-masaili ila al-a'immati al-mujtahidin haram. Yace kun ga wannan fatawar ta Malik da ta Abu Hanifa da ta Shafi'i waɗanda suka saba ma hadisan nan, daga yau sai yau jingina wa ɗaya daga cikin malaman nan wannan fatawar a ce tashi ce, gashi ko mun san ta saba wa hadisi, jingina masa ɗin ma kansa haramun ne. Jingina ka ce Malik ya ce kaza bayan ka san ta saba wa hadisi, Shafi'i ya ce kaza bayan ka san ta saba wa hadisi, Abu Hanifa Ahmad ya ce kaza bayan ka san ta saba, jingina masa magana ba ma yin aiki da ita ba, ka jingina ma ka ce ya ce haramun ne.
Yace saboda me? Wa innahu yajibu alal fuqaha'i, ya zama wajibi ga duk malaman fiqihu al muqallidin lahum, wanda suke bin waɗancan limamai guda huɗu, ma'rifataha, su gane waɗannan mas'alolin, su gane wannan fatawoyi da malaman suka yi wanda suka saba ma hadisi, li alla ya azuha, dan kada nan gaba su ƙara jinginawa Malik magana, su ce Malik ya ce ko Shafi'i ya ce ko Abu Hanifa ya ce, dan jingina masa dan kuskure ne. Fa yakzibu alaihim, dan in sun jingina masa to sun yi musu ƙarya, ba su ce ba. Wato ina ganin kamar ma ba ku fahimci mas'alan ba sosai. Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, Allah ji kansu da gafara ya musu rahama, suka ba da fatawa, kowannen sai ba da fatawa a rayuwarsa. Daga baya sai aka samu hadisi garau wanda fatawar kowanne ta saba ma hadisi. Ibn Daqiqul Idi ce daga yau kar ka sake jingina wannan fatawar da kasan ta saba hadisi ga Malik, ka ce Malik ya ce kaza, dai in ka jingina masa kai masa ƙarya. Kar ka sake ba da wannan fatawar ka ce Shafi'i ya ce, dai in ka jingina masa kai masa ƙarya. Saboda me? Saboda a maganganunsu da muka karanta a baya sun ce duk inda hadisi yake shine me? Mazhabinsu, shine fatawarsu, ko suna da rai ko bayan rayuwarsu. To yanzu sai ka samu hadisi garau kishiyar maganar su, kaga maganar su ta tashi daga aiki, kamar ma ba su yi ta ba kenan, ba ta da asali, babu ita. Yanzu faɗa musu ita bayan ga hadisi ingantacce ya zanto ƙarya kai musu, kuma jingina musu ita ɗin haramun ne, ba ma wayan aiki da ita ba. Wannan shine ilimi ingantacce wanda yake da mabuga daga Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganun sahabbai da na tabi'ai. Tarkul atba'i ba'd aqwalihi a'immatihim ittiba'an lis-sunnah. Ku bari mu dan karanta kaɗan daga cikin nan, baya da sauran minti kaza. Abin da zai kawo a wannan matashiya, yadda mabiya suka rinka barin wani sashi na maganganun shugabanninsu ittiba'an lis-sunna, dan saboda tsabagen bin sunna. Mabiyan Abu Hanifa sun ƙyale waɗansu maganganunsu suka bi sunna. Mabiyan Malik haka, mabiyan Shafi'i haka, dukkan malaman mazhabobin nan guda huɗu kowanne an samu ɗalibansa sun ƙyale maganarsa sun bi hadisin Annabi. Yanzu irin wannan misalce-misalcen su ne zai kawo a nan, dan ka san yanzu in mun ga wata magana da ta saba Imam Malik muka kibinta muka bi hadisin Annabi, to na farko dai wannan shine hakikanin biyayya din ga Malik, ko yana da rai haka zai ce. Na biyu kuma, wato ba mu ne farau ba, ɗalibansu da suka yi karatu suka fi mu shiga a wurinsa ma sun saba masa, su Abdurrahman ibn al-Qasim. Kun fahimta da kyau? Walidhalika kana walidhalika kullihi kana atba'u al-a'immati sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin la ya'khuduna bi aqwali a'immatihim kulliha. Saboda abin da can muka gabatar a baya, ya ce kana atba'u al-a'imma, dan haka ne, dan saboda abin da muka gabatar, dan haka ne mabiya malaman nan da suka gabata, sullatun min al-awwalin, masu yawa daga cikin na farko farkon ɗalibansu, wa qalilun min al-akhirin, da ƴan kaɗan daga cikin mukalladai na yau, suka kasance la ya'khuduna bi aqwali a'immatihim kulliha, ba sa riko da maganganun malaman su gaba ɗaya, bal qad taraku kaseeran minha, sun bar da yawa daga cikin maganganun malaman su, lamma zahar lahum mukhalafatuha lis-sunna, yayin da maganganun malaman nasu suka saba ma sunna. Hatta innal imamaini, har ma waɗannan malamai guda biyu, Muhammad ibn al-Hasan wa Aba Yusuf rahimahumallah, qad khalafa shaykhahuma Aba Hanifa. Har Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani da Abu Yusuf, su biyun nan wanda gaggan ɗalibai ne na Abu Hanifa, amma tare da haka sun saba ma shi malamin su Abu Hanifa ɗin nan fi nahwi sulusil mazhab, cikin abin da ya kai kashi 1/3 na mazhabarsa. Kaji fa, inda zaka kasa fatawarsa kashi uku, kashi biyu ce suka dace da shi, amma kashi ɗaya duk sun saba masa don sun samu hadisi kishiyar abin da ya faɗa. Kuma ga shi ne gaggan ɗalibansa. Wannan magana kuwa za ka same ta a lamba, ya sa lamba a kasa ko, a cikin hashiyatu Ibn Abidin wa azahu al-Laknawi fi an-Nafi al-Kabir lil Ghazali. Wa kutubul furu'i kafilatun bi bayani zalik. Mala ya ce littattafan fikihu Sun riga sun ishe mu bayanin haka. Wa na wa hadha yuqalu fil Imam al-Muzani, haka za a faɗa dangane da lamarin Imam al-Muzani wa ghairihi da waninsa min atba'i Shafi'i, cikin mabiya Imam Shafi'i. Walau zahabna nadribu ala dhal, wato shi ma ya saba Imam Shafi'i cikin kashi 1/3 na mazhabarsa. Imam al-Muzani wanda ya dan mazhabin Shafi'iyya ne, an gane ko? Ya sa lamba daga kasa ko wajen Imam al-Muzani. Yace wa huwa al-qa'ilu fi awwal mukhtasarihi, shi Imam al-Muzani shine ya faɗa fa a farkon littafin mukhtasar ɗinsa fi fiqh Shafi'i, wanda ya dangana da fiqhun Shafi'i, al-matbu'u bi hamish al-um, wanda an tabba a wannan littafi a gefen littafin al-um na Imam Shafi'i. Ga abin da ya faɗa nassin sa, ya ce iktasartu hadha al-kitaba min ilmi Muhammad ibn Idris, wannan littafi nawa na rairayo shi ne daga cikin ilimin Muhammad ibn Idris Shafi'i, wa min ma'ana qawlihi, kuma na rairayo shi daga ma'anar maganarsa, li uqarribahu ala man aradahu, dai in kusanta shi zuwa ga duk wanda yake son shi, ma ilamihi nahayahu an taqlidihi, kuma nan take in bayar da sanarwa ta musamman ga duk mai son Shafi'i cewa fa Imamu Shafi'i yayi hani dangane da ya masa taqalidanci, wa taqlidi gairihi, ko yi wa wani ma mutum taqalidanci, li yanzura fihi lidinihi wa yahtata fihi li nafsihi. Dan haka mutum yayi binciken addinin sa ya san ina dalili yake, kuma yayi kaffa kaffa game da karan kansa cikin duk inda zai sa kafarsa. Kaji maganar al-Imam al-Muzani ko? Albani ya ce walau zahabna nadribu ala dhalika al-amsilata, da za mu je mu yi ta buga misalai game da wannan, game da irin waɗannan maganganu na ɗalibai da suka saba malamansu ta fuskar fatawa saboda sun samu hadisi, la talibin al-kalam, to da maganar ma ta yi mana tsawo, wala kharajna bihi amma qasadna ilayhi fi hadha al-mabhas, to da sai mu fita daga manufar mu dangane da wannan dan bincike namu. Wannan bincike kawai dan ba da misali ne, amma idan muka ce za mu kawo maganar kowa sai littafin ya fita daga koyar da sallar annabi kuma ya fita dangane da nuna rugurguza ta kalidanci. Muku ba haka muka so ba. Fal naktasir ala misalai ne, dan haka mu takaita akan misali guda biyu, isnai ne guda biyu kadai, wato kar mu fita daga abin da muka nufata fi hazal mabahasi a cikin wannan bahasi, fi hazal bahasi cikin wannan bahasi min al-ijaz, na cewa za mu takaita magana ko za mu yi ijazi. Da haka mu takaita kan misalai biyu. Awwalan, misalin farko, qala al-imam Muhammad fi muwatta'ihi, Imam Muhammad ya faɗa a cikin Muwatta ɗinsa, ya ce qala Muhammad amma Abu Hanifa rahimahullah fa kana la yara fil istisqa'i salatun, la yara fil istisqa'i salatan, wa amma fi qawlina fa inna al-imama yusalli bin nasi raka'atayn thumma yad'u wa yuhawwilu rida'ahu. Wato ba Imam Malik kadai yake da Muwatta ba, akwai Muwatta da malamai suka yi daban daban daban. Yace qala Muhammad, wato Muhammad ibn al-Hasan Shaybani ya ce amma Abu Hanifa rahimahullah, ya ce amma shi Imam Abu Hanifa fa kana la yara fil istisqa'i salatan, shi yana ganin ba a sallar istisqa'i, sallar roƙon ruwa ba a yi a mazhabarsa, a fatawarsa ba sallar roƙon ruwa shi Imam Abu Hanifa. Ɗalibinsa ne ke ba da bayani, ya ce wa amma fi qaulina, amma mu a fatawar mu, fa innal imama yusalli bin nas, liman zai wa jama'a sallah raka'atayn, raka'a biyu kamar yadda annabi yayi, thumma yad'u, sannan yayi addu'a, wa yuhawwilu rida'ahu, kuma ya jirkita rida ɗinsa, wato mayafinsa da ya dora akan kafadarsa. Kaga a nan Muhammad ibn al-Hasan Shaybani ya ba da fatawa kishiyar tawa ta malaminsa Abu Hanifa. Wannan yana cikin littafin Muwatta. Lamba ta kasa malai ce wa qad sarraha fihi bi mukhalafati imamihi fi nahwi 20 mas'ala. A cikin wannan littafi an kawo mana inda Muhammad bin al-Hasan ya saba malaminsa Abu Hanifa cikin mas'aloli ɗaya har guda 20. Nushiru ila mawatiniha minhu, kawai za mu baka shafukan, ba za mu faɗa ma mas'alolin ba, ka je ka duba ga shafukan nan Albani ya rubuta, shafi na 42, shafi na 44, shafi na 103, shafi na 120, shafi na 158, shafi na 169, shafi na 172, shafi na 173, shafi na 228, na 230, na 240, na 244, na 247, na 275, na 284, na 314, na 331, na 338, na 355, na 356. Kawai shafukan ya baka.
Misali na biyu ya ce wa haza Isamu bin Yusuf al-Balkhi min ashabil Imam Muhammad. Ga kuma Isam ibn Yusuf al-Balkhi, wanda shi kuma ɗalibi ne na Imam Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, wa min al-mulazimin lil Imam Abi Yusuf, kuma yana cikin masu lizantar Imam Abi Yusuf al-Balkhi. Kana yufti bi khilafi qawl al-Imam Abi Hanifa kasiran. Yaso da dama sai kaga yana ba da fatawa sabanin fatawar Abu Hanifa, li'annahu lam ya'lam ad-dalila, dan shi bai san inda Abu Hanifa ya ciro dalilinsa ba. Wa kana yazharu lahu dalilu ghairihi fa yufti bihi. Wato kaga a nan gurin zaka fahimci wani abu. Idan ka samu fatawar Imam Malik amma baka san hadisin da ya dogara da ita ba, zaka yi aiki da ita? Ka kaida ba za ka yi aiki da ita ba. Amma na yanzu wai sun sai ce maka in ka ce ya ce kaza ba hadisi, ce ka sani ko akwai hadisin ya ba da fatawa da shi ne bai faɗe shi ba, ka sani ko kaza kaza kaza. In ma ka kawo hadisi da ya saba masa sai ka ce ka sani ko ya ga wannan hadisi yake yin aiki da shi. Yanzu kaga zagin Malik ya bai sani ba. In har ya yadda Malik ya san wannan hadisi yake yin aiki da shi, to baya jin tsoron ya shiga ƙarƙashin fali hazar lazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Kun gane ko? Yace wa kana yazharu lahu dalilu ghairihi fayufti bihi. Yaso da dama dalilin wani malamin zai bayyana gare shi sai ya ba da fatawa da shi. Walidhalika, dan haka ne kana yarfa'u yadayhi inda ruku'i war raf'i minhu. Shi ya kasance yana daga hannu lokacin ruku'i ko lokacin dagowa da ruku'i, kama huwa fi sunnati almutawatirati anhu sallallahu alaihi wa sallam, kama yadda wannan shine tabbace a cikin sunna mutawatira daga annabi. Falam yamna'ahu min al-amali biha anna immatahu thalathata qalu bi khilafiha. Ba ruwan shi ba dan kawai malamansa guda uku sun saba wannan sunnar baya hana yayi aiki da ita. Wa zalika ma yajibu an yakuna alaihi kullu muslimin bi shahadati al-a'immati al-arba'ati wa ghairihim kama taqaddama. Haka ya zama wajibi ga kowane musulmi ya kasance a kai gwargwadon yadda su waɗannan malamai suka nuna din, wa ghairihim da wani su. Malai ce wa khulasatul qawli, tattare da magana game da wannan babi, innani arju alla yubadira ahadun min al-muqallidina ila at-ta'n fi mashrabi hadha al-kitab. Yace ni ina fatan kada wani daga cikin mukalladai ya gaggawar suka fi mashrabi hadha kitab dangane da mabubbugar wannan littafi nawa. Shi mabubbugarsa ba littafin fiqh ba, me mabubbugarsa? Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kar wanda ya kuskure yayi suka kawai, in kai muqallidi ne ka je kai ta kalidancin ka, amma kar ta kalidancin kai zaka kai suka game da mabubbugar wannan littafi nawa. Bal arju an yatazakkara ma aslafnahu, bari ma ni abin da nake fata shine duka wani muqallidi ya tuntuna abin da muka gabatar a baya min aqwalil a'imma, na maganganun waɗannan limamai, fi wujubil amali bis sunna, waɗanda suke nuna wajibcin bin sunna, wa tarki aqwalihim al mukhalifati laha, ya ƙyale maganganun su, ya ƙyale maganganun wato ainihin su malaman al mukhalifati laha wanda suka saba wa ita sunna din, ya aiki da sunna. Wal ya'lam anna at-ta'na fi hadha al-mashrabi inma huwa ta'nun fil Imam alladhi yuqallidu. Ya sani cewa in ya zargi ya soki mabubbugar wannan littafi nawa, to ya soki shugaban mazhabarsa da yake bi, ayyan kana kowace mazhaba ce kuwa, min al'a'imma daga cikin malaman mazhaban nan da muka ambata, domin kowanne mun ciro maganarsa ga abin da ya ce. Fa innama akhadna hadha al-manhaj minhum. Albani ce wannan tsari namu na mu gina komai akan sunna mun cire shi ne daga maganganun limaman, ba mu ne muka fara kawo shi ba a duniya. An gane ko? Kama sabaka bayanuhu, kamar yadda bayanin sa ya gabata. Faman a'rada an al-ihtida'i bihim fi hadha sabil fa huwa ala khatarin azim. Duk wanda ya kawar da kai ya ki koyi da malamansa shugabannin mazhabobin nan guda huɗu dangane da bin wannan tafarki ne riko da sunnar annabi, to lalle yana kan hadari mai girma. Li'annahu yastalzimu al-i'rada an sunna, don hakan zai ja shi ya kawar da kai ga barin sunnar annabi. Wa qad umirna inda al-ikhtilaf bir ruju'i ilaiha wal i'timadi alaiha, mu ko an riga an umarce mu in mun yi saɓani mu koma zuwa ga sunna mu kuma dogara akan ta. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah maɗaukaki ya ce, fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Malai ce as'alullah ta'ala an yaj'alana mimman qala fihim, ina roƙon Allah ya sa mu cikin waɗanda ya ce game da su. Me ya ce game da su? Innama kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum An yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Yace inna ma kana qaulul mu'minina, sanadai kadai maganar mummune ta zamanto ne iza du ila Allah, in an yi kiransu zuwa ga Allah wa rasulihi da manzansa, li yahkuma bainahum, dan yayi musu hukunci. Maganar su kadai abin da take kasancewa an yaqulu sami'na wa ata'na, sai ka ji sun ce mun ji kuma mun yi biyayya. Allah ce wa ulaika humul muflihun, irin waɗannan su ne masu rabauta. Wa man yuti Allah wa rasula, dukkan wanda ya da'a ga Allah da manzansa, wa yakhsha Allah wa yattaqi, ya tsoraci Allah ya kiyaye dokarsa, fa ulaika humul faizun, irin waɗannan su ne masu rabauta. Malai ce ya gama rubuta wannan muqaddima a Dimashqa 13 ga watan Jumadal Akhira shekara ta 1370, wato shekara nawa kenan da suka gabata? Yau muna 1418, shekara 45 ko da bakwai ko zuwa da bakwai ko wani makamancin 45 dai zuwa abin da abin. Yau da rubuta wannan littafi kenan 45 da wani abu. To wannan shine ƙarshen maganar Sheikh Nasiruddin Albani dangane da wannan, kuma ana ya kamata mu takaita. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ne sababin kasuwar malamai zuwa gida biyu, wato malaman hadisi da malaman fikihu? Ai ba gida biyu kadai malamai suka kasu ba, ai kuma akwai malaman tafsiri, akwai malaman nahawu, akwai duk kowane fanni daga cikin fannoni zaka samu akwai malamai da suka shahara cikin wannan fanni. Sababin kasuwar su ko haka shine maili. Zaka ga mutum na koyon ilimi guda huɗu ko biyar ko shida, amma daga ƙarshe zuciyarsa ta fi karkata zuwa ɗaya daga cikin ilimomin nan, da haka sai fa bayar da himma a kai har ya zanto ya yi fice a cikinsa sama da sauran, sai a danganta shi cikin 'yan wannan fannin. In hadisi ne a ce masa malamin hadisi ne, in fikihu ne a ce masa malamin fikihu. Saboda haka dai sababin kasuwar waɗannan ilimomi shine sababin kasuwar malama. Wannan kuma ya ce wa wani ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi Isra'i kafin a tafi da shi zuwa sama da yana sadalu ne, amma da ya dawo kuma sai ya fara kabalu. Wannan ƙarya ce, ba gaskiya ba ce. Maganganu ne da mutane ke gina su bisa ga rashin tsari ko na ilimi ko na tsoron Allah ko na takawa. Har kawai mutum ya faɗa abin da ya masa daɗi, dan kawai shi yana goyon bayan mazhaba kaza sai ce to ko ta halin kaka sai ya bi kaza din. Wannan kuma darasin yau don raddi ne akan irin waɗannan. Wannan kuma ina jin ransa ya ɓaci game da fatawar da muka yi a wani lokaci na ranar tauhidi. Ba ma fatawa bace, cikin karatu ne dangantakar magana ta zo game da Hassan al-Banna. Muka ce da'awarsa bai gina ta akan, yayi kuskure da bai gina ta ba akan tauhidi, kuma daga baya ɗalibansa ma sun yi maganganu kan wannan. To shi damuwa yake yi, ina inda Hassan al-Banna ya kuskure, shi bai kira zuwa ga tauhidi ba ne ko kuma menene, ko kuma shi baya yi wa ayi jihadi dole sai an tabbatar da tauhidi. Mutum baya yi wa a kira shi zuwa ga jihadi har sai ya zama musulmi Ahlus sunna kafin ya fara jihadi. Ko kuma yanzu lokacin kiran yin jihadi bai yi ba. Da dai maganganu masu yawan gaske wanda ke nuna yana cikin fushi ya rubuta su, ko ba fahimci ma ni abin da na ce ba. Tunda yana cikin fushi yau sai mu ƙyale shi, sai ranar Lahadi ranar tauhidi din sai mu bashi ansa insha Allah. In ya zo yau to muna roƙon shi ya zo ranar Lahadi don ya ji ansar tambayarsa, saboda waccan maganar da aka yi tana cikin jerin kaset ɗin tauhid. To ya kamata kaset ɗin da zai biyo baya kuma shi ma wanda yake bin kaset ɗin daga farko har na ƙarshe zai zo ya ji kuma gashi an sake tattauna kan wannan matsalar. Amma yanzu in muka yi ta ta ɓace cikin wannan kaset ɗin na yau, A tafsiri ne? A tafsiri ne? Eh? A wannan kowa ba annan satin ba ne ba. Idan na fi keta zaton cewa akan tauhidi ne. Wajen hadisin Mu'az, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wato kaga galibin waɗanda suke maganar jihadi jihadi su jihadi fa, wallahi tallahi ba su san meye jihadi ba. Kawai suna shaci ne da baki. Kalmar jihadi kawai idan nace mun definition ɗinta a yadda take a islamance meye jihadi, ba zai iya fito da ita ba. Ya bambance tsakanin idan ya ce mun shi jihadi yana nufin ɗaukan takobi a fita yaki, ya zai da faɗin Allah ta'ala fala tutul kafirina wajahidun bihi jihadan, wannan kuma makiya ce a lokacin ma ba wajabta jihadi ba, dan jihadi sai a shekara ta biyu a Madina. Amma gashi Allah ce annabi wajahidun bihi jihadan kabira, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina wa ghluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir, da sauran kalmomin jihadi da suka zo a ayoyi daban-daban ba zai iya fayyacewa ba. Galibi waɗanda suke wannan kira su sun ɗauka hayaniya a tashi a fita yanzu mutum kalmar shahada bai shi yanzu ƙoƙari ake shi kanshi ya zama musulmi, bai san ma'anan kalmar shahada ba, amma yana ƙoƙarin da ƙarfi zai tashi ya fita jihadi. Kuma sai ya buga maka misali ya ce to sahabi nawa aya nawa ya aya, sahabi wani bai haddace aya kaza ba, sahabi wani za ka kwatanta ka da kansu, ko da ba su koyi ba a duniya za ka kada ka da kansu. Wanda annabi sallallahu alaihi abin Abdullahi da yake cewa tsayuwar sa'a ɗaya kawai da suka yi da annabi ta fi duniya da abin da ke cikinta. Sa'a ɗaya kawai da suka yi da annabi a tsaye ta fi duniya da abin da ke cikinta. Wannan dai sai dai Allah kai mu ranar Lahadi kenan insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
الذي خلقك فسواك.